Ni yanzu nan da ke gani na ma, inda nake tunanin zan je ni gaskiya gyatuma mata ce, kuma ita ma kayanta ma a gefe yake, domin ba inda za mu zauna daga ni har yara na.
Muryar wata mata mai 'ya'ya da ke rayuwa yanzu haka a guda daga cikin makarantun gwamnatin jihar Jigawa bayan rushewar gidajensu ta sanadin ambaliyar ruwa a daminar bana. Wadda ita ma wannan matar mai suna Kwalele Kiyawa ta ce ɗakunansu guda uku sun rushe gaba ɗaya, gashi babu abinci. Sai kuma gashi sun shiga fargabar tashi daga muhallin da suke a halin yanzu a matsayin gudun hijira.
Ɗaki na ciki uku ya zube, ba na zama. Sannan ina da dabbobi guda bakwai, ko ɗaya ban ɗauka ba. Katako na 150,000 ya lalace. Ina makaranta yanzu. Muna kira su taimake mu, muna ƙananan yara, su taimaka mana da gidajenmu a gyara mana, sannan mu samu za mu ci da yara.
Nan ma wani magidanci ne yake cewa bai san inda za su saka kansu ba.
Zuwa halin da muke ciki, muna cikin tunanin cewa idan gwamnati ta dawo da 'yan makaranta, mu ina ne ta yi muna matsuguni, ina za mu je mu zauna kafin wannan ruwan ya fita a gidajenmu. Eh, shine tunanin da muke yanzu. Yanzu fatan da muke, muna fatan Ubangiji Allah ya kawo mana lokacin da ruwan nan za ya ta mu koma gidajenmu, saboda zama na wadakanci ne, saboda ga hinan ma za su zo suna dinga muna bol, suna buga muna yara, suna buga muna mata. Mun yi magana, duk ba wani matakin da an ka ɗauka. Kaga yanzu in ba korar ruwa ba, ya za ka zo cikin makaranta ka zo ka zauna da yaranka da matanka?
Shin ko hukumar lura da ilimin bai ɗaya ta jihar Jigawa, SUBEB, na sane da cewa masu gudun hijira na rayuwa ne a makarantun firamarin su? Ga shugaban hukumar, Farfesa Haruna Musa.
Kamar muna sane da halin da muka samu kanmu, musamman akan wannan batu na cin ruwa da aka samu a makarantunmu. Wasu daga cikin makarantunmu sun zama su ne wurin kwanan mutane. To amma daman kafin a zo ga yanzu ma mun zauna da su, mun tattauna da su kan cewa to nan makaranta ce, kuma idan yanayi aka dawo makaranta ya za a yi? Sun yi da kan cewa lokacin makaranta za su matsa su ba da dama a yi karatu gwargwadon yadda ya samu, sannan kuma daga baya za su ci gaba da zama har kafin Allah ya kawo wata mafita akan wannan. Wasu kuma daga cikin makarantunmu inda ruwa ya ci, mun shirya za mu samu wuri ko wata 'yar baranda ko kuma wani wuri da ya dace. Duk an yi tsare-tsare a cikin jihar yadda za a waye gari kan cewa karatu ba zai tsaya ba.
Batun samar da muhalli na daga cikin ayyukan hukumar bayar da agajin gaggawa ga mutanen da suka gamu da wani ibtila'i. Hakan ta samu tuntuɓar shugaban hukumar, Dr. Haruna Mai Riga, wanda ya ce akwai tanadin da gwamnatin jihar Jigawa take musu kafin lokacin buɗe makarantun don komawa karatu. Yanzu haka dai gwamnatin tarayya ta sake yin hasashen cewa za a samu mamakon ruwan sama har na kusan kwanaki 5 a wasu ƙananan hukumomi na jihohin wannan ƙasa, ciki har da jihar Jigawa, wadda ta ce ruwan zai iya haddasa wata sabuwar ambaliyar bayan wacce ta faru a baya-bayan nan a ƙananan hukumomi 14 daga cikin 27 da ake da su a jihar. Muhammad Aminu Umar Shuwajo, Freedom Radio.